Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. To, kafin mu je ga gundarin bidiyon da muka zo muku da shi yau, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To, insha Allah yau za mu yi muku magana ne akan yadda ake amfani da 'ya'yan hulba da 'ya'yan habbati sauda da wasu 'ya'ya da ake cewa fennel seed da Turanci, fennel seed, sannan kuma da Hausa kuma ake cewa 'ya'yan shammar. So na san da yawa an san 'ya'yan hulba yanda suke, an san 'ya'yan habbati sauda yanda suke, amma ba a san 'ya'yan shammar yanda suke ba. 'Ya'yan shammar yanda suke, suna zuwa ne a kamar alkama, kamar yadda alkama tamu take ta Hausa, suna zuwa a haka ne, amma kalan suna zuwa a kamar green green haka, suna zuwa kamar green green ne haka, suna zuwa koraye suke zuwa 'ya'yan. To, abubuwa uku nan zaki nema, sai ki nemi man zaitun. Wannan bidiyon za mu yi shi ne akan hanyar da zaki bi domin ki magance matsalan gyaran nono, yadda zaki haɗa man gyaran nono, misali ko wanda irin nonon ta ya zube haka, tana so ta tada shi ya zama ya tsaya sosai, ga wannan hanya da ake amfani da shi, ko kuma wanda take so na ta ya ƙara girma, ga wannan hanya da zaki amfani da shi, ko kuma wanda take so ita ya mata yadda take so amma me tana so ta yi maintaining din shi kar yana zubewa, so shi ma ga wannan hanya za ki yi amfani da ita. Kun ga hanya uku kenan da ku yi amfani da wannan sinadari ku magance matsalolinku. Yanda kuwa zaki, kamar yadda na faɗi sinadarai guda huɗu: 'ya'yan habbati sauda, 'ya'yan hulba, 'ya'yan shammar, sai man zaitun. Idan kika samu man zaitun ɗinki kamar rabin kofi haka ko kuma kofi ɗaya haka, za ki iya neman na gwangwani ko na kwalba manya ko kuma na roba da ake yi masu kyau wanda yana da ɗan yawa, sai ki nema. Idan kika nema, sai ki ɗebi kamar kofi ɗaya, sai ki zuba a tukunyarki da take tafasa. Idan kika samu tukunyarki wadda ake sa a wuta, sai ki zuba wannan man zaitun ɗin. Idan kika zuba shi, sai ki ɗebi 'ya'yan habbati sauda ɗin nan, sai ki zuba cokali ɗaya. Idan kika ɗebi 'ya'yan habbati sauda kika zuba cokali ɗaya, sai ki sa shi a wuta yana ɗan tafasa. Sai ki ɗebi 'ya'yan hulba ma cokali ɗaya, sai ki zuba shi ma, sai ki bashi yana ta tafasa. Sai ki ɗauki 'ya'yan shammar ɗin nan, wannan fennel seed ɗin, sai ki zuba shi ma cokali ɗaya. At least in kika zuba su, sai ki bar su tafasa kamar minti 5. Kar ki sa wuta da yawa, amma idan kika bar su ya tafasa kamar minti 5, so kin ga duk sinadaran da suke cikin wannan 'ya'yan abubuwan da kika zuba za su dawo cikin wannan man zaitun ɗin. Gashi kanshi man zaitun yana da tasiri sosai a wannan matsaloli haka. Ga kuma hulba, na san uwa uba dama wannan ita gidanta aka zo, habbati sauda ma haka, shammar ma shi ma yana da tasiri a wannan matsaloli haka. Idan kika samu, sai ki sauke shi. Idan kika sauke shi, sai ki bari ya sha iska, sai ki tace shi. Idan kika tace, ya zama da kin tace man daban, wannan 'ya'yan daban, so man nan sai ki samu roba sai ki zuba shi. Kin ga kin haɗa manki. Duk lokacin da kike so ki amfani, ko wanka kika yi za ki shirya ki fita, to zai zama na wannan man su ne shine man da zaki na shafa misali a kirjinki haka. Wannan man shi zaki na shafa in zaki fita, ko kuma in kika yi wanka, ko in zaki kwanta. Da idan Allah zaki ga yana tsayawa sosai kuma baya zubewa, kuma yana ƙara girma, yana miki yanda kike so sosai. Kun ga wannan hanya ce mai sauƙi da ku yi amfani da ita ku magance wannan matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na.